إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode wa Allah Maɗaukakin sarki wanda ya sake kawo mu bayan hutu da muka yi mai tsawo na watan azumin Ramadan. Yau muna 15, 16 ga watan Shawwal, shekara ta 1444 hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 6 ga watan 5, shekara ta 2023 miladiya. To mun dawo daga hutun azumi. Azumi hutu ake yi koko ibada? Amma saboda darajar watan azumi da falalarsa ake dakatar da komai a dukufa wajen karatun Alkur'ani da fassara ma'anonin Alkur'ani da kuma abin da zai amfana da mutanen duniya da lahiransu, domin watan azumi watan Alkur'ani ne mai girma. Saboda haka ake ba Alkur'ani falala a wannan lokaci. Shauran watanni kuma ake hada da ƙur'anin da abin da ya shafi kuma rayuwar mu ta yau da kullum ta ibada ake haɗawa. To yau za mu ci gaba da karatunmu. In ba ku manta ba, a babin da muka tsaya ƙarshen babin ma ja'a annal guluwa fi qubur salihina yusayyiruha awthanan tu'bad min dunillah. Mun daɗe a wannan babi cewa wuce gona da iri dangane da kaburburan mutanen kirki salihai yakan sanya wa'annan kabarburan su zama gumaka, abin da za kuma ana bauta musu. Muka ɗauki sharhin muka ta yi a ƙarshen babin, watan azumi ya riske mu muka tsaya. To yanzu idan muna so mu gane kan karatun, za mu karanta matanin kawai, wato don mu tunatar da abin da muka karanta a baya, ba za mu shiga sharhin ba. Idan mun karanta matanin muka gama, to muka ji masail ɗin da ke ciki, to sai mu je asalin babin da ya kamata mu tashi a kai, shine babi da yake magana kan fi himayatul Mustafa sallallahu alaihi wasallam janibat tauhid. Wato babin zai magana ne akan kariyar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tsaya tsayin daka wajen yi wajen ɓangaren abin da ya shafi tauhidi. Kar ku manta tauhidin nan, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirna fi musibatina wa khalifna khairan mimma faqadna. Nan in bata ne ko kuwa? To in bata ma ya mutu kenan. To ku tada ƙaramin janareton mana zai. Wannan ka kashe wannan? Ko zai tsaya, ko ya tsaya da kanshi? To abin da muke cewa shine janibin tauhidi yana da matuƙar mahimmanci. Shi sa ma'aiki sallallahu alaihi wasallama duk abin da zai kawo mutum ya samu tasgaro a cikin tauhidin shi sai da ya bayani a kan shi. Kuma sakaci da muka yi wajen bayani akan tauhidi a koda yaushe, ganin cewa mutane kamar sun cika sun tambatse akan sanin Allah, shi ya jawo yanzu har in an yi wani magana akan tauhidi Sai mutane su ga abin sabon abu ne. To ya kamata malamai su tsaya sosai su dawo da bayani akan tauhidi da kaɗaita Allah da ibada, sa'annan kuma su jajirce wajen bayanin haka har mutane ya zama jininsu da tsokarsu, su ga ba wanda ya cancanci su bautawa sai Allah, kuma babu wani a duniya makhluki ayyan kana da za a haɗa shi da Allah maɗaukin sarki. Sannan kuma su san cewa darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta taƙaici ne akan abin da shari'a ta zo da shi. Dukan girmamawa da za ka wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai kai girmamawan da Allah ya masa ba. Sa'an nan duk abin da za ka yi, in dai kana son manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, to sai ka bi abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi, sannan ka samu tsira a duniya, ka samu tsira a lahira. Saboda haka wanda yake wuri na, in aka duba shafi na 250 daidai, shafi na 250 daidai, an gani? Babu ma ja annal guluwa fi quburis salihin yusayyiruha awthanan tu'badu min dunillahi. An ga wurin? Na'am, na'am. To za mu karanta matanin kawai kamar yadda muka faɗa, don mun riga mun yi sharhin a darussanmu na baya, amma wannan saboda mu ƙulla karatun da za mu ɗora na gaba ya zama yana ƙulluwa da karatun da muka yi a baya. Malam ya bawwaba wannan babi da cewa ma ja annal guluwa fi quburis salihin, bayanin da zai akan wuce gona da iri da shishigi wajen kaburburan salihan bayi, yusayyiruha awthanan tu'bad min dunillah, hakan zai janyo har su zama wannan kaburburan su zama gumaka abun bauta kuma bayan Allah maɗaukin sarki. Rawa Malik fil Muwatta, Imam Malik ya rawaito a cikin muwaddan shi, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qal, manzan Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata gare shi yake cewa, Allahumma la taj'al qabri wathnan yu'bad, ya Allah ina roƙonka kar ka sanya kabarina ya zama gunki abun bautawa. Ya Allah ina roƙonka kar ka sanya kabarina ya zama abun bauta, kar mutane su je su bauta min a kabari da sunan suna bautawa Allahnsu. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shi ya roƙi Allah, kuma Allah ya amsa masa. Allah ya amsa masa. Duk inda ka kai da wayanka da hikimanka dan ka je ka yi bauta a wannan wurin ba za ka iya ba. Akwai askarawa da Allah ya ajiye su a wurin, za su kore ka. Da sun ga ka zo kana wani abu tsubbace tsubbace, to shikenan. Tun ma abin ana bari mutum ya je ya gani kabarin, aka zo aka killace shi, aka zo aka gine shi, aka zo aka sa, yanzu ma ya zama an sa shamaki, sai dai ka zo daga can gefe ka tsaya ka yi addu'anka ka wuce, shikenan. Allah ya amsa addu'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ishtadda ghadabullahi ala qaumin ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajida. Tsanani fushi ga Allah maɗaukin sarki, Allah yana tsananin fushi ga al'ummar da mutanen da suka kasance sun riƙi kaburburan annabawansu ya zama su ne wuraren sallarsu. Wannan abubuwan da muke faɗa, wasu su dinga ganin ya za a yi mutum ya riƙe kabari, ya je kabari kuma ya riƙe shi wajen ibada. In a nan ƙasan abin ba a yi, a wasu ƙasashen abin ya munana, kuma a nan ƙasan ma hakan an fara yin shi. Ni na ga kabarin wani bawan Allah da ya rasu, aka je aka yi masa rumfa, aka yi masa rumfa, rumfa sosai, sannan aka yi masallaci a gaban, sannan duk wanda ya zo ziyara sai ya mishi sallah raka'a biyu. To kaga yanzu wannan wuri ya koma bauta kenan ko kuwa? Ko mutumin na san shi, ba wai ban san shi ba, mun san shi, mun rayu tare, mun san shi, mun san asalin shi, mun san tushen shi, mun san abubuwan da aka yi na tsiyataku da abubuwan da aka yi na kirki. Duk wanda ka rayu da shi ka san komai na shi. To amma yanzu wannan wurin, to rumfar tukuna me ma'ananta? Rumfar me ma'ananta? Kenan Suna zama bai cikin rahama kenan ko? Wanda ke cikin rahama kam ina ruwan shi da rumfarku ta duniya? Yana cikin inuwar al'arshi, yana cikin an buɗe mishi ƙofofin shi na aljanna, ya hango gidansa na aljanna, ni'ima ta aljanna tana zuwa mishi, ina ruwan shi da rumfa? Me rumfa za ta masa? To wannan shi sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa tsanani akan wannan. Na'am. Wali Ibn Jarir bi sanadin an Sufyan an Mansur an Mujahid قال: أفرأيتم اللات والعزى؟ قال: كان يلت لهم السويق فمات فأكفوا على قبره. Daga Ibn Jarir da sanadinsa, idan aka ce sanadi ana nufin ruwayar da ya yi daga wani, daga malaminsa wane zuwa malaminsa wane zuwa malaminsa wane har zuwa ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga Sufyan, Sufyan Sauri, daga Mansur, daga Mujahid, yana cewa Allah yana ce mana a cikin suratul Najm: afara'aytumul Lata wal Uzza wa manata thalithatu al ukhra alakum adh-dhakar wa lahu al-untha tilka idhan qismatu dhiza. Lata ɗin nan daga sunan wani mutum ne wanda ya kasance yana kwaɓa wa alhazai gari ko yana musu biredi. Alhazai idan suka zo yana ba su suna ci ba tare da sun biya ba. Ma'ana mutum ne mai karamci, ya kasance yana tarairayan alhazai da suke zuwa aikin haji a wancan lokaci. Aikin hajin ba na musulunci ba, kun san tun kafin zuwan musulunci ana zuwa aikin haji, ana ɗawafi, amma ba yadda musulunci ya zo mana da shi ba, domin sun canja. Duk wanda ba baƙureshe ba ne shi idan ya zo ɗawafi tsirara yake yi, tsirara zai yi, ko mace ko namiji, sai dai idan ya samu wani baƙureshe ya ba shi aran kayansa, to shine. Amma ka'idar shine za ka yi ɗawafin tsirara. To wani ibada ce za ka wa Allah tsirara? Muna ibadan mu a sallan mu yana cikin sharaɗin sallah ma sai ka rufe al'aurarka, ko sharaɗi ne. In dai da akwai abin da za ka rufe al'aurarka baka rufe ban kai sallah babu sallah. Sai dai in ya zama larura bayan da za ka yi, ba abin da za ka rufe al'aurarka da shi. Saboda haka wannan bawan Allah sai ya mutu. Kamar yanzu a ce akwai wani bawan Allah a garin nan, idan azumi ya kusa gida-gida yake kai musu buhun shinkafa, buhun gero, buhun alkama, buhun shuga, buhun ya rarraba kowa da kowa. Aikin shi kenan, duk lokaci ya tashi yana yin wannan. Idan ya zo ya mutu aka rasa yin wannan, za mu yi jimamin wannan mutumin, mu dinga tunanin cewa gashi lallai wannan bawan Allah ne. To irin wannan yake faruwa. Saboda haka da zai mutu sai suka dinga itikafi. Ukuf shine mutum ya je ya zauna a wuri ya ci gaba da ibada, shine aka sami itikafi na masallaci. Ka lizimci wuri, to sai suka lizimci kabarinsa, suna lizimtan kabarinsa. Me suke a wannan kabarin? Mun san cewa abin da ya faru ga mutanen Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, su biyar ɗin nan da suka kasance mutanen kirki, ai shaidan ne ya zo ya ce a suranta mutum mutuminsu, amma a lokacin ba a bauta musu, domin su waɗanda suka yi wannan mutum mutumin sun san mutane ne, ‘yan uwansu ne, amma dai salihan bayi ne. Amma idan zamani ya yi zamani, tafiya ta yi tafiya, sai a manta me yasa aka yi wannan abu. To sai shaidan ya lallabo ya zo ya ce to a ci gaba da bautawa waɗannan mutane. To wannan shi ma bawan Allah abin da ya faru kenan, tunda ana zuwa ziyarar shi, ana zuwa ziyarar shi, daga nan sai aka koma me? Sai aka koma kuma bauta masa. Wannan abin da ke faruwa ga dukkan salihan bayi kenan. Ɗazu nake ganin wani tsohon hoto da aka daɗe ana nunowa, bango ne ya tsage haka, ya lallace haka, ya tsage, sai ya kaman hoton mutum da rawani. Kuma ko in kana kallon abu, ko da duman nan ka zura ido, ka mugun kura mata ido, sai ka ga wani wurin yayi maka kama da wani abu, ko biri ko wani abu, wannan da duman da kake kallanta. To balantana kuma bango, sai ga mutane sun je suna runguman bangon, wai shehi ya bayyana a bango. To in ma ya bayyana a bangon sai me? Kana cikin wahala, kana cikin komai, talaka fitik, suka je suna runguman bangon. Kuma har yanzu abin yana nan. Ni ne mai bangon, sai yanzu ya rushe wurin, ce to tunda an bauta bangon nan wallahi ba zai ya bai halatta in zauna cikin shi ba, gara rushe shi a sake sabon gini. Iya daidai wannan wurin yaka rushe ka so bulo guda 100 a gina, suka yi filasta, ka ce to shehun ya zo ya bayyana a nan mu gani.
Mutane sun tafi, hankalinsu ya tafi wani wuri. To wannan al'amari ne wanda yake mai wahala. Wa kaza qala Abul Jawza an Ibn Abbas kana yalutu suwaiqa lil hujjaj. Bayanin da muka yi kenan, wanda yake dama wa su alhazai ɗin nan, yana shirya musu, ya musu farau-farau, ya musu kunu, ya musu kaza, ya ba su suna ci, ya yi gari ya ba su aje a yi masa da shi, a yi gashi nan abubuwa. Wannan ya jawo yana farin jini, har ya ja suka ga cewa salihin bawa ne, suka fara bauta masa. Don haka ya zama daga ƙarshe ya zama gashi ana ambatan shi Alƙur'ani, Lata da Uzza. Wani bin Abbas radiyallahu anhuma qala la'ana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama za'iratul qubur wal muttakhidhina alaiha al masajid was suraj, rawahu Ahlus sunan. Hadisi daga Abdullahi bin Abbas, Allah ya kara musu yadda, yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya la'anci wacce take masu zuwa, mata masu ziyarar kabarbura. Manzon Allah ya tsine wa matan da suke zuwa ziyara kabarbura, wal muttakhidina alaiha al masajid, ya kuma tsinewa waɗanda suke riƙon masallatai ya zama shine wurin ibadarsu, amin, kabarbura wajen ibadarsu, riƙe shi shine masallaci, su je don ibada a wannan wuri. Wasuraj, da masu kunna fitilu a wurin don ibada. Saboda haka wannan la'ana ta tabbata ga duk matan da suke zuwa nan. Kwanaki mun yi bayani akan abubuwan da suka shafi wato asalin ziyarar kabari. Kun san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ya hana ziyarar kabari. Kuntu nahaitukum an ziyaratul qubur fal'ana zuruha. Da na hana ku ziyartar kabari, amma yanzu na yadda ku je ku ziyarci kabari. To sai wasu malamai suka ce to a nan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana mu, kuma yanzu ya ce mana mu, to ai ba a cire mata ba, mata za su iya zuwa ziyaran kenan. Abin da yake faruwa shine al'aslu baqa'u ma kana baqa'u al'asalu baqa'u ma kana alaihi min qabl. Asalin abu idan dama ya zama haramun, ko kuma dama haramun ne, sai wani dalili ya zo an haramta shi ga waɗansu mutane na daban, sai wani dalili ya zo sai aka ce to an haramta shi ga kowa da kowa. To idan wani dalili ya zo aka ce an halatta wannan abin, to an halatta shi ne ga waɗanda da su halal ne a gare su, aka haramta shi, to yanzu ya zama halal gare su. Amma su asalin wanda aka haramtawa tun fil azal ba su shigo cikin wannan ba. Ban san ko an gane ba. Misali, waɗannan mutane 'yan prisoner, misali, bari misali da 'yan prison. 'Yan prison dama haramun ne su fito su yawo a gari, ko ba ka ba ne? Dama an hana, sai aka zo aka ce to an kafa dokar ta ɓaci, kowa haramun ne ya fito ya yawo a titi, haka ne ko? Sai zama da 'yan prison da mu shauran mutane dukkanmu ba mai fita. To sai aka zo aka ce an ɗaga dokar ta ɓacin nan, 'yan prisoner sun shigo ciki? Ba su shigo ciki ba, da dama asali ba sa ciki. To wannan shine misalin kawai da za mu iya yi watakila a fahimta. Dama can an hana mata ziyarar kabari, sai aka zo aka hana maza kuma gaba ɗaya. Daga baya sai aka zo aka ce to yanzu a je a ziyarta, kaga mata ba za su shigo ba kenan. So ba a son mata su yawaita zuwa, amma dan zuwa so ɗaya ko so biyu ba za a ce wannan zawara, ba za a ce mai yawan ziyara ba. Amma shi ɗin ma ba a so saboda dalilai da muka ambata a wancan darasin da muka yi a baya. Saboda mace tana da rauni, yana yiwuwa tana zuwa ta kama kuma kuka a wurin, ta ɓarke da ihu, maimakon addu'a ta kama ihu da shauransu. To shari'a ta hana. Malam yake cewa wal muttakhidina alaiha al masajid, da waɗanda kuma suke riƙe kaburbura ya zama shine masaji wajen ibada. Kun ga ko ba komai, inda za a je ga makabura nan sai aka je aka yi masallaci a wurin, Idan shekaru suka zo suka tafi, waɗansu in suka zo, matasa yara in suka zo su ɗauka cewa kenan waɗanda suke makabarar nan su ake wannan sallan, su ake wannan ibadar, kaga an mai da su gumaka kenan. Saboda haka aka haramta ba a yin sallah a masallaci, kamar yadda za ku gani a gaba. Wa fihi masail, a cikin wannan akwai mas'aloli da dama. Na farko, tafsirul ausan, an mana bayani akan gumaka. Alwasan kullama yu'badu min dunillahi fa huwa wasanun. Duk wani abin da za a bautawa in ba Allah ba, to wannan abin ya zama gunki. Bistisna'il anbiya, banda annabawa, domin za mu iya cewa duk wani abin da aka bautawa idan mai rai ne mai hankali kuma ya yarda da wannan bautan, to ya zama gunki. Dama kuma idan ba mai rai ba ne kuma ba mai hankali ba ne, dama gunki ne. Domin in ka ce duk wanda aka bautawa to shi wannan wanda aka bauta ya zama gunki, to kaga Annabi Isa ya shigo kenan, domin akwai masu bauta mishi har yau ɗin nan, haka ne? Annabi Uzairi ya shigo kenan, domin akwai masu bauta mishi. To duk wanda aka bautawa kuma ya yadda da wannan bautan, kuma ya sani ya yadda, to wannan ya zama dagut, ya zama wasan, ya zama gunki. Abu na biyu, tambaya sai mun kammala da Allah. Tafsirin ibada, menene ibada? An mana bayanin ibada. Al'ibada ita ce kullum ma yuhibbuhu Allahu wa yarda, duk abin da Allah yake so kuma ya yarda da shi, to sunan wannan abin ibada. Duk abin da Allah baya so kuma bai yarda da shi ba, wannan abin ba ibada ba ne. Sannan duk abin da Allah yake so yayi umarni a yi, wannan shi ake kira ibada. Amma duk yadda abu ya kai da kyan shi, in ba Allah ne ya ce a yi ba, to ba a kiran shi ibada. In mutum ya yi aikin banza, ya je karɓi ladan shi a wajen wanda yawa. Amma Allah in ya ce ka yi, in kai zai gaya maka ga ladan da zai baka. Ba wani abu da Allah maɗaukin sarki ya bayyana mana face sai ya bayyana mana adadin ladansa da abin da zai bamu. Sai kawai azumi, sai haƙuri, ɗan wasu abubuwa ‘yan kaɗan su ne ya ce ladan ba zai faɗa ba, sai a wurin shi shi kaɗai zai bayar. Kamar azumi, ya ce kowane aiki na ɗan adam da yake yi nashi ne, ana ba shi ladan shi. Kowane aiki ɗaya za a baka lada 10, sannan za a ninka maka zuwa 700 zuwa gagara kirge. Amma banda azumi, as-sawmu li wa ana ajzi bihi, azumi na Allah ne, Allah kawai shi ya san adadin ladan azumi. Saboda haka waɗannan abubuwa ne wanda suke ya kamata mutum ya sani. Akwai ayyukan da Allah zai baka ya ce ga ladan da zaka yi, akwai kuma abin da zaka yi ce to ladan wannan yana wurin shi, shi ya san adadin ladan, ba wanda ya isa ya yanke wannan adadin lada. To kenan idan ka zo kai ibada kana buƙatan a baka lada kenan, to sai Allah bai ce maka kai wannan ibadar ba, to sai ka je wajen wanda ya ce kai wannan ibadar, sai ka je ka karɓi ladanka a wajen shi, shi ko ba zai iya baka ba. Abu na uku, annahu sallallahu alaihi wasallam lam yasta'iz illa mimma yukhafu wuqu'uhu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya neman tsari da wani abu sai abin da ake tsoron zai faru. Domin idan kana tsoron abu, shi da kake masa addu'a, kake addu'a. Zaka shiga daji sai kai addu'a, domin kana tsoron kar wani abu ya same ka a cikin wannan dajin. Idan za ka yi tafiya sai aka koya maka ga addu'a da za ka yi, addu'ar matafiya, ko baka ba ne? Saboda kana tsoron wani abu zai iya faruwa a hanya, sai aka ce ka yi addu'a. Kana yin addu'ar nan ka samu kwanciyar hankali. Matuƙar ka yi ta da nutsuwa da yadda cewa Allah zai kare ka, to wallahi ba abin da zai same ka. Amma in kai kana taraddudi, to shikenan, duk abin da zaka yi shi kana taraddudi. Ko waɗannan mutanen da kuke ganin suna sihiri da sauransu, yadda da abin shi ke jawo abin yake samun su. Idan mutum ya yadda, jiya ne ko shekaran jiya, Dakta yana karatu ko wani ya tambaya, wata ta yi tambaya cewa, ko wani ne tambaya cewa ba za, wani ya ce mishi ba zai iya fita ba, ba zai iya fita daga gidan shi ba. Ya ce kuma ya zo yayi ya fita, ya kasa fita, saboda ya riga ya tsorata, ya ji abin a cikin zuciyar shi. Kai, bari in gaya muku, ko yaƙi ake yi, ko yaƙi ne, kafin soja ya ɗauki bindigan shi ya harbi mutum ya kashe guda 10, tsoro ya kashe mutum 100, tsoro ya kashe mutum 100. In muka komo ga masu kokawa na gargajiya ko 'yan dambe, Da me suke kashe mutum? Da baki. Mutum ya tashi ya ta kirari, ya ta tsima, ya ta bayani har kwarjinin shi ya cika idan kowa, ya ce to waye zai tare shi bayan ya gama kirari? Ba wanda zai zo ya tare shi saboda ya tsorata. Yanzu da wani yaro zai taura zuciyar shi, in ya zo ya naushe shi, ga katon ƙauye ya faɗi. To amma kururutawa ne. To saboda haka idan mutum ya yarda da abu, to sai wannan abin ya bi shi. Amma in baka yarda da shi ba, kuma komai gaskiyan in baka yarda ba, to abin ba zai faru ba. Saboda haka ake so man sama Ramadanan imanan wa ihtisaban, sai kai imani da abu tukunna, kuma kana neman ladan. Akwai wanda zai wuni baya azumi, yana azumi, amma ba dan neman lada yake ba, tsururi yake yi na kuɗin shi dan kare kashe kuɗi. To kaga bai da lada ai. Rabi'a, me ya ce? Qarranahu bi hadha ko ittikhadh al-qubur al-anbiya masajid. Sai manzon Allah ya gwama wannan bayanin da aka yi na abin da ake tsoro din da kuma wato mutane su riƙi kaburburan salihai ko na annabawa ya zama shine abin bautansu. Abin da ake tsoro shine daga lokacin da kake girmama mutum, girmama wannan ya wuce gona da iri, to kuma za a shiga bauta wannan. Daga lokacin da ka shiga bauta wani ba Allah ba, to kuma ka shiga hallaka. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana haɗarin da ke cikin wato wuce gona da iri wajen ƙaunar mutum. Haka nan kuma haɗari wuce gona da iri wajen ƙyamatar mutum da tsanansa da haushi da jin haushin shi. In kana jin haushin mutum ka tsane shi, to duk abin da ya fa ba alkhairi tare da shi, ba za ka taɓa ganin alkhairin shi ba. Wai sun ce idan mutum ya tsane ka ko ya washe ka, sai ka faɗa a ruwa, sai ya ce ka tada ƙura. Ka san ko ƙarshe kenan, ka faɗa ruwa mutum ya ce ka tada ƙura, a ina ƙura take a cikin ruwa? Na biyar, zikir shiddatul gadab min Allah. An ambata mana tsananin fushi a wajen Allah maɗaukin sarki ga wanda ya riƙi kabarin wani salihin mutum ya zama abin bauta. Allah yana fushi da mutumin da ya wannan aiki. Saboda haka kada mutum ya aikata wannan, kowane ne mutum. Yana daga cikin hikiman da ya sa ka ga waɗansu malamai da aka san su na sunna, in sun mutu sai a yi sauri a binne su, kuma a ɓoye inda ma aka binne su, don kar wasu masu guluwi su zo su yi mai su fara bauta musu. Na shida, wahiya min ahammiha. Na shida shine daga cikin mafi mahimmanci, sifatu ma'rifati ibadatin lata allati hiya min akbar al-awsan. Siffar yadda ake bauta wa Lata, wanda tafi ita ce mafi girman gumaka da aka bauta musu, har Allah ya ambace ta a cikin Alqur'ani, har tashin alkiyama ana karanta. Afara'aytumul Lata wal Uzza. Saboda haka bautawa gumaka ta kowane irin nau'i, idan ka ga yadda ake bautawa Lata da Uzza, to ka san cewa lallai duk mutumin da ya koma ya siffanci da irin wannan siffa aka bauta mishi, to da shi da mai bautan duka sun hallaka. Sai dai idan ya hana, to shi ya barrantu. Na bakwai, ma'arfata annahu qabarun rajulun salih. Za mu san cewa idan muka ga ana bauta a wasu wurare, to wannan yana yiwa an san cewa wannan kabarin na wani bawan Allah ne da ake zaton shi bawan Allah ne, salihi ne. Dan ba kowa ne ake zaton cewa shi salihi ne kuma ya zama salihin. Wani a zahiri ne mu muke ganin shi salihi ne, amma tsakanin shi da ubangijin shi abun ba kyau. To amma mu an mana umarni da mu yi amfani da me? Da zahiri. Amma Allah maɗaukin sarki shine ya tawallar sara'ir. So kai za ka yi amfani da zahiri, abin da ya bayyana maka, abin da yake kuma ɓoyayye sai a barwa Allah Maɗaukakin sarki. Abu na takwas, annahu ismu sahibi qabar wa dhukira ma'ana tasmiya. Daga cikin abin da za mu fahimta shine sunan mai wannan kabarin shine aka ambata, Lata. Saboda ka mafiya yawan abubuwan da ake bautawa ana ambatansa da sunan waɗanda suke ciki, da sunan waɗanda suke ciki ko siffofin waɗanda suke ciki, ko a faɗi sunan mutum ƙarara ko kuma a faɗi siffarsa, wanda dukansu kowanne ka bauta wa mutum da shi, ko da sunan shi ko da siffarsa, mutum zai shiga cikin shirka. Saboda haka abu na tara, la'anahu zuwaratul qubur. Manzon Allah sallallahu alaihi ya la'anci Mata masu ziyartar kabari. Saboda haka ya kamata mutum ya hana iyalinsa kar ta shiga cikin wannan rudu ɗin. Al'ashira, la'anahu man asrajaha. Manzon Allah ya la'anci waɗanda suke zuwa suke kunna fitilu a makabira. Ba wai irin wanda kar mutum ya je ce irin wannan da ake saka na sola don mutane ko za a kawo mutum abin ne, ba shi ba. Wanda suke kunna fitilu, kun san dai mafiya yawan kamar Indiya ne, Chinese ne, Pakistanawa da shauransu, ɗabi'unsu su je su kunna kendir, su kunna kaza, su kunna kaza don su je suna bautawa gumakansu. Zaka duk yawancin gumaka ana zuwa ana kunna musu fitilu, ana kunna musu kendir, ana kawo musu fulawoyi, ana kawo abubuwa ana sa dan bauta. To wannan ba ƙaramin shirka ba ce. Kuma daga cikin wannan shirkan za ka samu cewa muna yi dole, kuma dole ne a san yadda za a daina shi. A kawo mutum mutumin sojan da ba a san shi ba, a sa mutane duk shekara su je su bauta mishi, su je su sa mishi fulawa, su yi kaza, a ce za a zo. To gunki, ka zo kana sa gunki, ku je makaburan mana, ba san makaburan da aka binne sojoji da suka mazan jiya da suka mutu ba ne? Ai an san da suka je, an san inda suke, sai a je can a je a musu addu'a, tunda ya halatta a je ziyarar kabari, ko ba ka ba ne? Amma sai a ɗauko mutum mutumi a sa saboda tsabar yahudanci, a ce kuma liman ya je ya yi. Ni liman soja yance Allahumma inni saqim, nan da za a yance ban da lafiya, a kai na asibiti, in yi ta Annabi Ibrahim. An ce je bauta gunki, ya ce a Allahumma inni saqim ko. To wannan shine babun da muka gama da shi. To yanzu za mu shiga sabon babi, shine babu ma ja'a fi himayatil Mustafa sallallahu alaihi wasallama janabut tauhid. Za mu canja tsarin karatun namu, in mun tashi za mu karanta matanin kitabut tauhid din tsantsagwaren shi. In mun kai ƙarshe, to idan muka dawo kuma sai mu fara bin sharhin daki-daki. Ina ga wannan zai fi mana alheri, maimakon kowace yanki mu ɗauka a shiga sai a ɗau lokaci ba a gama da shi ba. Wani in ya tafi ya tafi kenan, amma in an kama da babin to ya riga ya san ya kama nashi rabon insha Allah ta'ala. Babu ma ja'a fi himayatul Mustafa sallallahu alaihi wasallam janabat tauhid wa saddihi kulla tariqin yusalu ila shirk. Allahu akbar. Wallahi gaskiya ne, Allah ya gaskiya. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Wallahi manzon Allah sallama yanda yake tausayin mu, uwar da ta haife mu da uban da ya sha wahala da mu, wallahi ba sa tausayin mu kamar yadda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake jin tausayin mu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana kare ɓangaren tauhidi da toshe duk wata kafa da za ta kai ga mutum ga zuwa ga shirka, duk wata kafa da za ta kai, kamar yadda Imam Malik rahimahullahu duk wani kafa da zai kawo mutum ya shiga cikin wani barna, ko da abin halal ne, sai kawo tsumma sai toshe. In ya ga tsumman za a cire, sai kawo siminti sai ya saka, sai a rufe wannan babin. Shi za ku ga abubuwa da dama, sai ku ga cewa a sauran mazhabobin yayi an yadda a yi, sai kaga Imam Malik ya ce bai yadda ba. Domin idan ka ba abin a hankali a hankali a hankali, sai kaga abin zai kai ga barna. To idan za ka yi aikin lada ƙarami sannan ya jawo maka wata barna mai girma, ta gara ka bar wannan aikin ladan, gara ka bar shi. Nakan yi misali ko da yaushe, azumi ya wuce ko muna tahajjud, sallan tsakiyar dare, qiyamul layl, zaka samu wani lokaci ƙarfe 1, wani lokaci wasu ƙarfe 2, sai a yi zuwa ƙarfe 4 ko 4:30. Ka gama gajiya tibis, kana jingina a bango sai bacci ya kwashe ka, domin an yi sallah, an yi sallah, an gaji. Kawai kafin ka buɗe ido ka ji ko ina masallaci ana cewa assalamu alaikum, assalamu alaikum, duk an idar da sallah asubahi. To ka gaya min, wannan sallar da kai kwana kana yi za ta cike maka gurbin tafarillan nan da ka bari? Ga kai aikin gara ka kwanta kai baccinka. Idan kai bacci, idan ka tashi sai ka je kai sallah asubahi tare jama'a, ka samu lada. Wanda ke yanzu lokacin shakiyanci ne, yanzu wani zai je ya yanke wannan wurin ya ce limamin Sultan Bello ya ce kar kai sallar tahajjud, ka je kai bacci, sai a yanko iya wannan wurin kawai a dinga nuna mutane. Shi ma wanda ya yi wannan aikin zai je ya gaya wa Allah maɗaukin sarki.
Ba za gudun kar a yanki magananka, a nuna maka, a nuna a mai da ita mummunan ma'ana, ba zai hana ka faɗi magananka ba. Dan shi kamar yadda na faɗa, shi wanda yake so ya same ka da laifi, duk abin da ka yi sai ya samo wannan laifin ya makala maka. Saboda haka idan za ka yi azumi na nafila, sannan ka wuni kana bacci, baka samu sallar azhar ba, baka samu la'asar cikin jama'a ba, wallahi gara ka ci abincinka. Domin sallar da za ka yi ta farilla a cikin jama'a ya fi wannan azumin da za ka yi na nafila wanda ba Allah ne ya ɗora maka shi ba. Kai ne kake ganin ya kamata ka yi, amma ga abin da aka ce wajibi ne. To idan ka bar wajibi ka yi farilla, ka yi mustahabi, ta yi aikin banza kenan. Ana bin ka bashi, mutum yana bin ka bashin 10,000, ya ka zo ka kawo 3,000 wai ka bashi kyauta, aka yi aikin banza. Gara ka ce 3,000 na rage maka, ka yanzu kana bi na 7,000, ai ya fi sauƙi. To haka ibada ma haka take. So ana son wanda zai ibada ya yi ibadarsa, ya yi nafilfilin shi, amma kar farilla ta kubuce mishi. In ka san idan kai nafila, sanadiyar nafilan farilla za ta kubuce maka, to ka bar nafilan ka yi farilla ɗin kawai. Wa qaulullahi ta'ala, laqad ja'akum rasulun, Allahu akbar, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Tabbas ja'akum rasulun, wani manzo ya zo muku, min anfusikum, daga cikin ku aka ɗauko shi, aka naɗa shi, aka ce shine manzo, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Azizun alaihi ma anittum, duk abin da zai dame ku abin yana buwayansa, yana samun damuwa cikin abin da zai dame ku, cikin yana damuwa da damuwar ku. Wannan shine shugaba. Idan ya ga magoya bayan sun ce wayyo Allah, shikenan sai ya nemo musu ya za su samu sauƙin wayyo Allah nan. Ku duba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da farkon musulunci yana Maka, da aka fara takurawa masu shiga addinin musulunci, ana kama su ana azabtar da su, me yayi? Azizun alaihi ma anittum, sai ya zo ya ce to ku tashi ku tafi Habasha ku hijira. Duk wayannan masu raunin sai ya ce ku hijira ku je Habasha, akwai wani sarki Kirista ne shi, Banasare ne shi, a wurin shi ba a cuta, ku je ku samu mafakar siyasa a wurin shi. Kuma sai ya zauna da shi da irin su Sayyidina Abubakar, irin su Umar, wanda bayan da za a yi da su, domin imani ya riga ya cika zuciyarsu, kuma suna da ‘yan uwa, suna da dangi, wanda in ma wani abu ya zo to za su iya kare su. To kun ga wannan shine tausayi na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Kuma so da dama yakan ce mana, laula an ashuqa ala ummati la amartuhum bi kaza wa kaza, ba dan ina tsoron kan na takura wa al'ummata ba, da na ce su yi kaza, da na ce su yi kaza, da na ce su dinga so aswaki duk lokacin da za su yi alwala, ko da na ce su dinga yin aswaki duk lokacin da za su sallah. Wannan duka daga cikin tausasawa na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Kuma a nan kun ga wasu sifofi na Allah madaukin sarki da aka jinginawa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ar-rauf ar-rahim siffa ce ta Allah madaukin sarki, kuma gashi siffa ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan yake nuna mana wato kama da wane baya wane. Sifofi na Allah madaukin sarki zaka same su kuma a jikin wani, amma wannan bai sa siffar ta wannan mutumin ya zama Allah, kamar yadda wasu ke cewa. Sun ce wai al'amarin mu hayaniya muke yi, har ma muna raba Allah da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ai Allah shine Annabi, Annabi shine Allah. Kai ba ma haka ba, shi ma mai maganan yake cewa shi ma Allah ne. Yana cewa tebur ɗin da yake magana akai ma da kujerar da ya zauna akai duka Allah ne. Kai komai a wurin su Allah ne. Akwai hankali a nan wurin? To kaga irin waɗannan dole ne sai ana karantar da tauhidi, kar mutane su je su a ja su a hankali a hankali. Wala tattabi'u khutuwati shaitan. Shi khutwa na shaitan khutta yake yi, ya sa maka tarko. In ka ketara wannan sai ka fada wannan, in ka ketara shi har sai in ka mutu, ka mutu da kalmar shahada, Allah ya ce ga gidanka aljanna, to sannan shaitan ya rabu da kai. Amma wallahi har lokacin da mala'ikan mutuwa ya zo maka, haka za su yi ta gogayya da shaitan har sai ya ga ka mutu kun akan kalmar shahada, sannan ya ƙyale ka. Saboda haka muna da aiki a gabanmu.
Wajen kare ɓangaren tauhidi. To Allah ya kira kanshi ra'ufun, ya kira Annabi sallallahu alaihi ra'ufun, ya kira kanshi rahimun, ya kira Annabi sallallahu alaihi rahimun. Fa in tawallaw fa qul hasbi Allah. In sun kika ce to Allah ya ishe ni, la ilaha illa huwa, shine kadai abun bautawa, alaihi tawakkaltu, gare shi na dogara. Shi kanshi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ga Allah ya dogara. To ina kai kuma daga aka ce ka dogara ga Annabi Muhammad? Ai ba a dogaro da shi, ana dogaro ga Allah ne kawai. Kai abin da aka ce kai mishi shine kai wa Annabi sallallahu alaihi biyayya mutlaka. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullah. In da kuna son Allah to ku bi shi. To bin Annabi kuma sallallahu alaihi wasallama ba da kiɗa ba ne, ba da waƙa ba ne, ba faɗa ba ne a baki, a aikace ne za a gani. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Sai abu ya faru tsakaninka da dan uwanka, sai aka ga cewa eh ka fifita dan uwanka akan kanka, so ka bi Annabi sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka ka zama cewa ka shiga cikin wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Amma abu ya zo tsakaninka da dan uwanka, ka nuna kai ka fi so, ka cuci dan uwanka. An zo maganan fili, ka cinye wa dan uwanka filin shi. An zo maganan gini, ka shiga ka ƙara taki guda a cikin ginin shi, a cikin filin shi. An zo maganan gona, ka cinye mishi. An bar maka dukiyar marayu, ka cinye. To ina maganan bin Annabi kuma ka ce kai ne kake son Annabi sallallahu alaihi wasallam? Zancen wofi kenan. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tawakkali ne ga Allah, wa huwa rabbul arshil azim, shine ubangijin al'arshi mafi girma. An Abi Huraira radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam la taj'alu buyutakum qubura. To ku saurara ku ji a nan me ake nufi la taj'alu buyutakum qubura, kada ku sanya gidajenku ya zama kaburbura. Wane ne zai mun bayani me ake nufi a nan? Wanda ya bayani daga hannu. Na'am, me ake nufi?
Kamar yadda aka ɗauka cewa ba a sallah a makabarta, to mutum ya zauna a gida zai ware wasu kaso na salloli a gidan shi.
Na'am, Allah ya saka maka da alkhairi. Kun ga can baya an hana mana mu sallah a makabarta ko? To idan ka bar gidanka baka sallar nafilfili a cikin shi, ka mai da gidanka me kenan? Ka mai da shi makabarta. Wannan yake ƙarfafa mana cewa ba a sallah a makabarta kenan, tun daga manzon Allah sallallahu alaihi ya siffanta mana gidan da ba a sallah a cikin shi na nafilfili kamar makabarta ne. Yadda aka hana sallah a makabarta, haka mutum ya haramta wa kanshi sallah a cikin. Saboda haka duk yanda zaka yi, ko shafa'i da wutirin nan in zaka iya yi, in an idar da sallah kai abin nan sunanin rawatib ɗinka, to bar shafa'i da wutirinka kakkai a masallaci aƙalla, tunda shafa'i da wutiri dai kullum kowa yana yi, in dai ba yanda matsala ta taso ko mutum rashin lafiya ko wani abu ya jawo ya manta ba ko, to ka je in ka je gidanka kai shafa'i da wutirin. Sannan hatta rakatai alfijirin nan da muke zuwa, so in zai yiwu ka yi rakatai alfijirin ka daga gida ma, sai ka zo masallaci, kaga akalla dai kayi nafila ba, kayi wasu nafilfili. In ba za ka iya tashi da daddare kai raka'a biyu ba, amma in za ka tashi da daddare kai raka'a biyunka ko raka'a huɗu ko raka'a shida, gwargwadon abin da Allah ya hore maka, sai ka cika su da shafa'i da wutirinka. To kaga akalla gidanka bai zama kabari ba. La taj'alu buyutakum qubura wala taj'alu qabri idan, kada kuma ku sanya kabari na idi wajen bauta, ya zama wajen zuwa ku hore. An san idi dai abu ne na farin ciki, kamar yadda waɗansu suke zuwa su kawai ba ma aikin hajji yake kai su ba, Allah mai kai su kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kawai, shikenan su buƙatar su ta gama biya. A'a, ai ka je kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baka bauta mishi ba, baka yi mishi salati ba, baka yi ibada a cikin masallacin shi ba, ba abin da ka yi. Domin ka je wurin ne kawai, kai ma baka yi saka ga kabarin ba, sai dai ka ga ga gidan nan ga inda yake. Wasallu alayya, wannan shine abin da aka umarce ku da shi, ba ce ku mun waƙe-waƙe ko ku mun kaɗe-kaɗe ko ku mun raye-raye ba. Wasallu alayya. Wani idan zaka je aikin haji ko umra sai ce zan baka sako, me ya saƙon? In ka je ka gaida Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sai in ce an ƙya gaishe shi din. Saboda me zaka ce a gaishe shi? Ga abin da ya ce maka kai, kawai ka yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Idan ka yi salati, fa inna salatakum tublughni haisu kuntum, domin wannan salatin da za ku yi Da sallaman da za ku mun tana isar da ni a duk inda kuke. Kuma an muku alkawari cewa duk wanda ya yi wa Annabi salati, Allah zai bashi 10, Allah zai mishi 10. Kai mishi salati ɗaya, Allah zai maka 10. In ka mishi sallama, Allah zai dawo mashi da ran shi kuma ya amsa maka sallamarka a ko ina kake. To dan me zaka ce wani ya je yi? Kai kai kayanka mana. Kun gane abin da nake nufi a nan? Kamar yanzu ne kana ƙoƙari, rashin lafiya ya zo maka, ka ɗauki yar takarda ka rubuta, in ka mutu gidanka na wuri kaza a ba wanka wane, gidanka na wuri kaza a ba kanwanka da wance wance wane, wuri kaza. Sai ka gama, ƴaƴanka su ce an yi an hana su din, ba za a ba su ba. Bashin ma da kake ake bin ka su ce ba za a biya ba. Wannan abu ne wanda yake yana faruwa ko da yaushe. Da muna jin labarin shi, amma yanzu ƙiri-ƙiri haka yake faruwa. To maimakon ka ce in ka mutu a yi kaza a yi kaza, kai ka yi yanzu kawai ka gama. Ka sani kana da arziki, kuma kana da ƴaƴa, wanka bai da gadon ka, eh, kanwanka ba ta da gadon ka, baffanka bai da gadon ka, gwaggwanka ba ta da gadon ka, wance ba. To ɗauki duk alherin da ka musu ka musu, sannan ka bari sai na mutu, to wannan na gado ne, ku je ku yi duk abin da za ku yi da shi. Amma duk ƴan uwanka ka musu abin da za ka musu, ka gama kenan. Amma in ka mutu ka ce wai ka bar wasiya a musu, wallahi ba mai musu, sai ƴan kaɗan. To haka ma a yanzu, maimakon ka je ka ce a gaida Annabi, to kai ka gaishe shi tun kana nan, kai wa Annabi salati sallallahu alaihi wasallama. Yanzu da wanda zai yi wuni dan shi yanci har dungure suke yi, kaga mutum yana dukan ƙirjin shi, yana dungure, yana juyawa, yana ma haba malam, haba. Eh, mun zama yan coci kenan, mun zama yan ƙwaya. Ka duba addinin mu fa mai tsari fa, sallah za a yi fa sai an yi sahu, in wani ya goce sai an ce a'a, kai dawo, kai shiga, kai gyara kafarka, kai gyara kaza. Haka ba ake sai mi sahu irin na mala'iku, ko ba ka ba ne? Sa'an nan kuma a zo a yi sallar nan tsit, zaka ji ba mai cewa uffan, sai liman idza kabbara fa kabbiru. Amma sai kuma a zo a haɗu a masallaci ana tarawa, ana kiɗa, ana tsalle-tsalle, ana juyi, ana kaza da maza da mata, kuma ka ce wai addinin Allah ne? A ina aka yi haka? Ka taɓa gani a ce sahabbai, a ce yau ga su Sayyidina Abubakar da su Umar suna rawa suna cashewa? Haba malam, kai shi mai yin wannan ma ya san ƙarya yake yi. To saboda haka muna roƙon Allah maɗaukin suke shiryar da su. Sannan yake cewa rawahu Abu Dawud bi isnadin hasan warwatuhu thiqatun. Wannan duka bai shafe mu ba. Wani Ali bin Husayn, ku ji Ali bin Husayn, Husayn bin Ali, Ali bin Abi Talib. Wato wannan Ali bin Husayn an samu hadisi daga gare shi annahu ra'a rajulan yaji'u ila furjati kanat inda kabarin Nabi sallallahu alaihi. Shi Aliyu bin Husayn bin Ali bin Abi Talib shine ya ga wani mutum yana zuwa kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai wata kafa a wannan kabarin a lokacin kenan. Kanat inda kabarin Nabi sallallahu alaihi wasallam, wannan kafar, wannan hujin, wannan ramin a kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa yadkhulu fiha, sai ya shiga, fa yad'u, sai ya dinga addu'a, fana hahu, sai ya hana shi. Waye ya hana shi? Eh, Aliyu bin Hussein ya ga wani yana zuwa kabarin manzon Allah, tunda a lokacin kun san abu ne, tunda a lokacin gashi jikansa yana nan da ransa. In ya je ga kafan sai ya shiga wannan wurin, sai ya tsaya yana addu'a, sai wannan ya hana shi. Faƙala ala uhaddisuka hadisan sami'tuhu min abi, ba zan baka labarin wani hadisi da na ji daga wajen babana ba. Waye baban shi? Shine Hussein. An jaddi, shi kuma daga kakansa. Wato waye kakansa? Aliyu bin Abi Talib. Shi wannan Aliyun da yake magana ai shi dan Hussein ne. Hussein dan waye? Dan Aliyu ne. Aliyu bin Abi Talib. Saboda haka shine kakan wancan Aliyu din. Kamar da yadda muke sa sunaye na mutanen da suka gabace mu. Shi kuma Aliyu bin Abi Talib an Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, daga manzon Allah ya ji. Qala la tattakhizu qabri idan wala biyutukum qubura fa inna taslimakum la yablughuni haisu kuntum. Kada ku kuskura ku riki kabari na ya zama wurin bauta. Sa'an nan kada ku bar gidajenku su zama makabira.
Wajen da ake bisne mutane. Amma gaisuwar ku gare ni zai ishe ni, zai kawo gare ni daga ko ina kuke a faɗin duniya. Ma'ana duk inda kake, idan ka ce assalamu alaika ya Rasulallah, to wannan sallaman za ta kai ga manzan Allah. Shi yasa muke a cikin tahiyya, ko ba ma yi a cikin tahiyyanmu muna wa annabi sallama? Saboda haka muna mi salati, muna mi sallama, muna sallamewa kuma. So duk lokacin da ka yi yana isa gare shi. Ai wannan ya ishe ka ɗaukaka, wannan ya ishe ka ɗaukaka. Rawahu fil Muktara. Ina jin hadisin ƙarshen shi kenan, a babin ƙarshen shi kenan. So wannan ba za mu je masail ɗin ba sai mun koma. Wannan yana nuna mana wato in dai har kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi kuma hani, kuma duk masu wa'annan abubuwan sun san wannan hanin, to kabarin kowa ma a duniya ya fi cancanta karka je wurin, karka je ka duk wanda ka je kan kabarinsa abin da yake buƙata ka masa me? Addu'a. Wanda yake buƙata addu'a, kai da kake raye kai ka fi amfanuwa a kan shi. Innama yastajibu allazina yasma'un wal mauta yab'athuhumullah. Waɗanda suke raye su ne suke jin abin da ake faɗa. Yanzu wannan wa'azin da muke yi, wanda yake mace ya ji, wanda yake raye shine yake ji. Wanda suke mace mutum biyu ne. Akwai wanda yake mace amma yana nan tare da mu, yana duniyan nan, yana yawo da komai da komai, shine kafiri, macece ne. Akwai kuma wanda yake mace ya mutu yana can makabira. To duka da kafiri da macece wanda ya mutu ba sa ji. Saboda haka wanda suke ji su ne suke amsawa. Don haka muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya datar da mu, Allah maɗaukin sarki ya sanya mana kunnuwa na saurara na gaskiya mu yi amfani da ita, sannan abin da yake na kuskure ne mu kauce mishi. ‘Yan uwanmu da suka shiga cikin irin wannan ɗimuwa, Allah ya dawo da su kan hanya, Allah ya shirya mana da su. Muna buƙatar dukanmu mu shiga aljanna ne, ba muna buƙatar wani ya je ya shiga wuta ba, ba ma buƙata. Hatta kafirai da ake musu wa'azi, muna wa'azi ne don su gane gaskiya su dawo kan hanya. Sa'annan kuma ba maganan cin mutunci, ba maganan walakanci, ba maganan tozartawa. Abinda kawai ake buƙata shine a gaya mutum gaskiya, idan ya bi ta Allah ya datar da shi, alhamdulillah. Kai kuma da kake ganin kaman kana kan gaskiya, kada ka rudu, ka zagiwa ne, ka sokiwa ne, ka yi kaza, sai Allah ya jarrabe ka da abin da ya jarrabe shi da shi, sai ka zo ka zama ka kasa kasau. Saboda haka dukkan abin da muke cewa rabbana la tuzigh qulubana ba'da idza hadaitana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allah kakka mai da mu baya bayan mun riga mun gane gaskiya kuma ka zo ka sa mu taɓe. Allah kar ka taɓar da mu. Muna roƙon Allah ya zauna da mu lafiya, Allah ya ba mu zaman lafiya. Kafin in gama, ko wani wanda ya ce zai tambaya na dakatar da shi. Na'am, na'am, na yi bayanin ko? To shi kenan, alhamdulillah. Wannan shine abin da ake so. Wani lokaci rashin haƙuri ma ke jawowa ko da ka yi haƙuri, da an mutum ya haƙuri sai ga shuka da aka yi, ba za ka ce mai ka shuka ba, za ka ga shukan ta tsiro, sai ka ga me aka shuka a wurin. So muna roƙon Allah ya ba mu lafiya. To ƴan uwanmu kun san halin da suke ciki a Sudan. Wallahi duk lokacin da na ga wata ƙasa tamu ta shiga cikin halin ƙaƙa na kai, abin da yake kallo Najeriya, domin ba irin tarkon da ba a jefa mana ba don mu zama irin wancan ƙasar. Kawai akwai wasu bayan Allah da ba mu san su ba, suna nan suna roƙon Allah kuma Allah yana amsawa. Shi sa Najeriya ba ta wargaje ba. To don Allah, da babba da yaro, da mace da namiji, kowa ya yi sallah ya sa Sudan a cikin wannan addu'a tashi. Syria kuna ganin har yau, Libya kuna ganin har yau, Yaman kuna ganin har yau, duk ƙasashen da muke gadara da su, wanda su ne suke tafi da musulunci da shauransu, kuma muna amfana da su, suna amfana da mu, an lalata su. Kenan lalata Najeriya zai zama mafi sauƙi kamar ka ɗauki kofin ruwa ne ka sha. Amma Allah ya fi su, Allah yana kare mu. Don haka mu yi addu'a Allah ya kare Najeriya. Sa'an nan kowa ya zama shugaba, ina ba ku shawara, duk wanda yake shugaba ne, ku rabu da shi akan shugabancin shi a lalacen. Ya fi mana sauƙi da a ce an wargaza ƙasan, an rasa inda za a yi. Yanzu suna da sun sani da ba su cire El Bashir ɗin ba, duk da shi ya jawo, shi ya yi empowering ɗin wa'ancan mutane. To amma dai yanzu suna da sun sani da yana nan a yanda yake da yafi. To mu ma kan mu zo muna da mun sani, duk wanda ya zo kawai mu ƙyale shi, duk yadda zai yi. Ba shekara 8 ba ne, Zai iya tafi abin shi, wata ran Allah zai kawo mana mutumin kirki. Saboda haka mu ta addu'a Allah ya zaunar da ƙasar mu lafiya, jihohin mu Allah ya zaunar da su lafiya, shugabannin mu Allah ya ba su, Allah ya cire musu wannan abin da na san kansu ya ba su tausayi, mu kuma Allah ya cire mana mugunta da keta tamu na talakawa, mu ma Allah ya sa mu so junan mu. To ina ganin in muka samu haka, Allah ya zauna mana da ƙasar mu lafiya, sai mu samu ci gaba in Allah ya yarda. Subhanaka allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa atubu ilaik. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.